To hakikanin gaskiya, duk wanda bai fahimci web 1 da web 2 ba, to yanzu a wannan duniyar ta web 3 kan tabbas komai zurfin iliminsa, ko professor ne, idan ya zo wannan field ɗin, wallahi zama ɗan ƙauye harkar ilimi na duniyanci gaskiya.
Maganar gamsuwa. Ai ban ma fahimta ba ne ba ai. So kuma duk abin da za a zauna awa ɗaya misali ana yi mun bayani ban gane ba, shi wannan abun wani irin abu ne? Sannan wani irin abu kamar yadda ya faɗa 200 million amma yana ɓoye kansa a wannan business ɗin. Shi wannan abun me ne shi?
Na farko, duk wanda yake so ya gane harkar kuma ya gamsu da ita, dole ne sai ya mata adalci. Da yawa abin da ya sa ba za su gane ba shine sukan kalli abin ne da fuska ta adawa, ba da fuska ta suna so su fahimce shi ba. Wanda dan uwana abokin mu'amala ta shi ma haka yake kallon abin. Duk karatun da zai a kansa, inda zai karanta shi ne dan yana so ya gano kuskuren abin ko abin da zai ƙara gamsar da shi abin ba daidai ba ne, to ba zai gane abin ba.